To musulmi, ku gyara da Allah. Mu gyara a wayoyinmu, mu gyara a gidajenmu, mu gyara a wuraren ayyukanmu da sana'o'inmu. Yanzu ga wani musulmi ne yana da dama a ɗan shagonsa da yake harkar sana'a, sai ga ya saki kiɗa a ciki, sai ka ci shagon arni. Ba daidai ba ne wallahi, kuma wallahi ba burgewa ba ne. Sunan wani abun ƙauyanci. Don saba wa Allah ba birnanci ba ne, ƙauyanci ne a ciki. To dujal zai zo da su don a nuna maka kayan dujal ne wallahi, da makiɗa da mawaka haka zai zo, saboda mai ɗaukan hankalin mutane. Kuma nan kun gane aikin harkar dujal ne. Yanzu sabulu a garin nan, in za a yi tallan sabulu, wani kamfani ko wani abu, ko taliya ko wani takalmi ko wani agogo ko wani abu, sai a nemo mota a sa mata kayan kiɗa, a nemo tsageru marasa kunya a sa musu riga irin ta kamfanin, ana kiɗa suna rawa ana kallo a fili. Wani lokacin ma su tsare hanya su hana kowa wucewa. Kuma kurin wani kamfani ne zai tallan taliya ko zai tallan wani madara ko wani abu mai na amfani ko waya a gari na musulmi, garin al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, babu wata hukuma da za su yi musu magana, kuma ba wanda ya isa ya tsaya a hanya ya ce musu an shiga haki. Alal aƙalli a tsare mana tarbiyyar 'ya'yanmu yara. Idan an biya ta cikin unguwanni sai ga yara ƙanana suna bi, su ma suna tarawa. Almajirai, Allah ji kansu, yan allazi wahidin iya su suka fi yawa a wurin. Ga almajiri da kwanansa na bara yana cashewa. Malam, dan Allah ba a yi?
Malam, watsa musu abun aiki, wanda ya fi kowa rawa a cikin sai a bashi abu.
To kaji wai wanda ya fi kowa iya rawa a ciki sai a bashi. Kaga a fili a raha sun zo suna lalata tarbiyyar 'ya'yanmu. Wannan shine abin da ya kamata a yi mana na samar da gyara na musulunci a cikin al'ummar musulmi. Kai, abin da ba kyau, Allah ne ya sauke. Wala muna faɗan wannan abin ne saboda galibin ku matasa ne. Wani Allah zai mai da shi ya zama yana da wani matsayi a ƙasa ko a jiharsa, wataƙila ka iya samo gyara insha Allah.